اللهم افتح لنا أبواب الجنة. رب يسر لنا ولا تعسر علينا، رب يسر لنا ولا تعسر علينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتقون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى، قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم، النبي الأمي الذي أرسلته إلينا ليهدينا سبل السلام وينجينا من الظلمات إلى النور. وبعد، السلام عليكم. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda yake a bisa yardansa da ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddara muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, wannan anguwa da ke cikin garin Gwalam, ba don komai ba sai dai domin karanta Alkur'ani mai girma tare da ainihin fassara shi gwargwadon ainihin abin da ya sawwaƙa ta harshen Hausa, wanda ainihin shine harshen da ainihin muka fi a ji a arewacin Najeriya, ba don komai ba domin ainihin musulmi ya san ainihin makaman aiki a addinin Musulunci. A ji hukunce-hukunce da yake ɗauke a cikin littafin Allah, a yi aiki da shi. Karatun Alkur'ani ba karanta ainihin jarida ba ne, ba a karanta maka ka ji ainihin ya zama ya wuce kawai ba, a'a, hukunce-hukunce ne na Allah. Idan ka ji, to ka ɗauka ka yi aiki da shi, shine kuɓutarka. Allah ya kuɓutar da mu. To, alhamdulillahi, muna wannan ainihin darasin ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa wannan ƙungiya, ya yi ta wa'azi cikin wannan ƙungiya har Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya gafarta wa malam. Wannan aiki da ya yi gagaruma, Allah ya cika masa ladansa, shi da malaminsa na tauhidi da sauran malumma da suka yi ire-iren waɗannan ayyuka ɗaukacin duniyar musulmai ga baki ɗaya, waɗanda suka yi wafati, Allah ya gafarta musu. Nan kusa-kusa ba da daɗewa ba, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, cikin Ramadanan nan Allah masa cikawa, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Aiki da ya yi na alkhairi da jihadi shi ma da ya yi ta yi a wannan ƙasa domin kafa sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓa masa. Wayanda suke tsaye akan aikin a yanzu, ra'asuhum a wannan ƙasa tamu Najeriya shine Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya. Allah ya taimake shi da shi da 'yan majalisansa da kuma duk masu taimakawa ta kowane ɓangarori saboda ganin cewa saƙon Ubangiji ya kai ga kowa da kowa. Allah ya taimake mu. To, alhamdulillah, muna nan da cikin Suratul Baqara.
A inda jiya muka kwana kan aya ta 219, yau za mu tashi a ta 20 kenan, inda Allah ke cewa, ba mu ƙarasa shi ba kawai jiyan.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آيات لعلكم تتفكرون.
Na'am. Malam yake cewa wa yarji'u bi su'al anil nafqati marratal ukhra. An sake dawowa da tambaya karo na biyu, wanda yake irin wannan tambayan wani yayi ba da dadewa ba cikin wannan sura. Mun yi bayani cewa wani ya zo yana tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayan ka menene ainihin za su ciyar. Har ma da yake cewa mai tambayan nan shine Umru bin Jumuh. Mun yi bayani cewa wani dattijo ne, tsoho ne, amma Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya. Don haka ya zo yana tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam menene ainihin zai ciyar. Sai Allah madaukakin sarki ya ba wa annabi amsa cewa ya gaya masa cewa duk abin da za ku ciyar, qul ma anfaqtum falil walidaini, duk wani abin da za ku ciyar ku fara da ainihin iyayenku. Kaga wannan yayi tambaya, sai aka bashi ainihin kai tsaye ga ire-iren waɗanda ainihin za a ba wa taimakon. To nan kuma yanzu sai wani ya zo shi ma ya dawo yana irin wannan tambayan. Shine malam ya ce wa yarji'u bi su'ali anil nafqati marratal ukhra. An sake dawowa da ire-iren wayancan tambayan wanda muka yi faɗa a baya karo na biyu. Lidalalati ala kaunin nasi alal akhwalil mukhtalifa. Malam ya ce saboda ainihin a nuna maka cewa mutane sun ginu ko kuma a'a suna ainihin rayuwa ne a bisa ɗabi'u daban-daban. Don menene? Ai irin wannan tambayan an yi shi ba da dadewa ba. Sa'annan kuma wani ya zo yanzu har yanzu yana yin irin wannan tambayan. A nuna maka cewa mutane akwai bambanci. Wani ko da an yi bayanin yana wurin, babu mamaki gobe sai ya ƙara tambaya a kai, saboda ɗabi'u kala-kala. Malam ke cewa saboda ainihin ɗabi'u mutane daban-daban, halayensu daban-daban. Wal bayanu annal sahabati salimu kulli qiyadatun lillahi wa linnabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma yana ƙara tabbatar mana cewa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sun sallame kowane irin abu in dai akan maganan addini ne, sun sallame wa Allah da manzonsa. Babu abin da za su yi in dai da sunan addini sai sun yi bincike a kai, sai sun tambi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda yake yana raye a cikinsu, yana suna yin tambaya kuma to Allah ya ji su take sai ya bada amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa musu. Idan ya faɗa musu ya zama hukunci. Mu da muke raye yanzu kuma mabiyansa sai mu kama su mu yi aiki da shi. Don haka sun sallame al'amuransu gabaki ɗaya ga Allah ne da manzonsa. Kai ma yanzu ka sallame lamuranka akan abin da ya danganci addini ga Allah da manzonsa, ba ka sauraron wani. In Allah ya faɗa to shikenan, shi za ka yi. Idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shikenan, shi za ka yi. Saɓani in ya faru da faɗan Allah ko faɗan manzonsa, to sai ka yi watsi da shi. Amma na Allah da manzonsa shi ake tsayawa a kai, haka sabbai suka yi. Don haka sun sallame lamuransu ga Allah da manzonsa. Wa yas'aluna as'ilatul mukhtalifa fi awqatil mutanawwa'a. Malam ya ce suna yin tambayoyi daban-daban a lokuta ainihin daban-daban, fi shay'in wahid, a cikin al'amari guda ɗaya kuma. Abu guda ɗaya ne, kamar gashi nan muna bayani yanzu, wancan ya zo ya tambaya me za a ciyar, gashi nan ma yanzu wani ya zo ya sake tambaya menene za a ciyar. Faqala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayanka wai menene ainihin za su ciyar. Ai ma Qadruhu, menene gwargwadonsa cikin abin da za su bayar? Shin shi Umar bin Jamuh da ya zo wancan tambayan, shi yana nufin ainihin su wane ne ya kamata a ba su ainihin taimako? Shi wannan kuma yana nufin shi tambayansa wai tunda in za a ciyar, to yaya gwargwadon abin da za a ciyar din? Domin idan zakka na farilla ne an faɗi gwargwadonsa, ko ba ka ba ne? Ko ne in abun sai ya kai nisabi, in na gona ne sai ya kai nisabi, in na kuɗi ne shi ma haka, in na dabbobi ne sai in ya kai. To yanzu tunda yake wannan ainihin ciyarwa ɗin ba na ainihin farilla ba, mustahabbi ne, abun so ne ka yi domin ka ƙara samar ma wa ainihin kanka lada. Don haka yazo yana tambayan menene ƙaduruhu, gwargwadonsa, in zai cikin ainihin 100,000 wai in zai bayar nawa zai bayar? Shine manufan da yake shi wannan sahabi yazo yana wannan tambayan.
لينفق ذو سعة من سعته.
Na'am.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
To ka gani wannan aya da Allah ya karanta yanzu tamkar fassara wannan da muke ciki a yanzu. Kaga idan ya zo yana tambayan menene gwargwadon abin da ainihin za a bayar, tunda yake ba zakka ba, wani wurin sai Allah madaukakin sarki ya bada amsa ya ce luyinfiq zu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin ainihin wadata, tunda yake ba farilla ba, amma in dai na farilla ne to da mawadaci da wanda yake talaka duk ɗaya ne, domin talaka zai iya noma abin da zai fitar da zakka, ko ba haka bane? Tun mai kuɗi kuma ya noma abin da zai fitar da zakka, to duk level nasu ɗaya. To amma wannan tunda yake ba farilla ba, sai Allah ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin ainihin yalwa, wanda Allah ya sa dukiyansa yana da yawa, to ya ciyar da ainihin sadaka na taɗawu'i shi ma masu yawa, domin zai samar wa kansa lada mai yawa. Idan Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara kai mai zuciyan taimakawan ne, amma ainihin babu ainihin yawa, to karkare na liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda kuma arzikinsa ya zamo ainihin bai yawa ba, ɗan kaɗan ne, to ya ciyar cikin gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya bashi nan gwargwado. Mai 100,000 sai ya ɗauki dubu ainihin ɗaya a ciki sai ya bayar, ko sai ya ɗauki 10,000 a ciki sai ya bayar. Kai kuma naka gwargwadon ainihin bai wuce 2,000 ba a cikin ajihunka. Yanda ainihin wancan yake da kyakkyawan manufa ya ɗauka a cikin 100,000 sai ya bayar, sai ya bada 10. Kai kuma da kyakkyawan manufa sai kai cikin wannan 2,000 naka sai ka bada 200, dukan kuɗa. Allah maɗaukakin sarki in dai don shi kai, to yana kambama ainihin abun, yana ainihin girmama abun, sai abun saboda abun ya yi maka ainihin gwaɓi ranar tashin alkiyama. Don haka wannan sahabi ya zo yana wannan tambayan, menene gwargwadon abin da ainihin za mu ainihin ciyar ɗin nan, menene gwargwadon sa? Qul lahum, shine Allah madaukakin sarki ya ce qul, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da su anfiqu, ku ciyar. Al'afu, al'afu shine alfadl, alfadil shine abin da ainihin ya rage. Menene za mu ciyar? Sai Allah ce gaya musu cewa su ciyar da abin da ya rage. Ya rage daga ina? Daga su, daga abin da kuka ci. Ka ci ya rage, to kai ma ka ciyar a ciki. Kana da dubu ainihin goma masalan, ka je ka yi cefane a gidanka na 5,000 a ciki. Ya saura jama'a ko bai saura ba? Ka je ka saya masara masalan, ka je ka yi niƙa, ka je ka yi cefane, sai ka kashe 5,000 ko 6,000, saura 4,000 ko 5,000 yana a jihunka. To ka ciyar ainihin daga wannan alfadul ɗin abin da ya rage nan a ciki, ka ɗauka kuma ka taimaka ka bayar. Shine tambayar da wannan sahabi yayi. To ga amsan da Allah madaukakin sarki ya bayar, ya ga wa Annabi cewa ga ya mishi.
Ka gaya mushi, in ka gaya mushi kuma sauran musulmai su ma haka yake. In kun ciyar, in kuka ciyar, wato abin da ya rage, kun ci abin da ya rage, to kuma ainihin ku ɗauka ku yi sadaka a ciki.
والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ka gani, ai shine su alladhina yu'minuna bil ghaibi ko wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mutanen ƙwarai kenan, su ne wayanda suka yi imani da gaibi. Yayi imani da abin da ainihin ba a gani ba. Jama'a, Allah ana ganin sa? Ba a ganin Allah. To sai ka yarda zuciyarka cewa eh, lalle Allah nan yana nan tabbas. Ya ma kafa ainihin dokoki, tunda ya kafa dokoki kai ba za ka tsallake dokokin ba. Domin ka yarda shi yayi ka, domin ka tsaya ka duba ka yi nazari, ainihin duk wani abin da ka gan shi a doron ƙasar nan akwai wanda ya yi shi. Jama'a, masallacin nan haka kawai ya faɗo? Akwai wanda suka gina masallacin. Za ka samu akwai mesin. Mesin shi ma bai iya zo ya tsaya a yi aikin ba sai da ainihin wani ɗauki kuɗi mai yawa ya bayar. Ko ba ka ba ne? Ashe kaga masallacin bai faɗo a haka ba. Idan ka dubi ainihin gidanka da kake ciki, ba haka ba ne kawai sai ka waye gari gidan. In ba dai gidan gadon ku ba ka gada ba. In dai kai kai gidan, kai ka san wahalar da kai kai gidan. Ashe in ka tsaya ka dubi ido, dubi mota akan hanya, mashin akan hanya, menene duk ainihin abin da kaga ɗan adam yana amfanuwa da shi, ba haka kawai abun ya faɗo ba, akwai wanda ya gyara abun. To sai ka tsaya wanda ya gyara abun ka yi tunani a kai. Sai ka tsaya ka dubi kanka, shi wanda ya gyara abun, wala Allah ɗan adam ne. To ɗan adam kuma sai ka tsaya ka duba ka gani, wai shin akwai wanda ya ɗan adam ɗin? Akwai jama'a? Akwai shi. Akwai wanda ya ɗan adam. Ga kamfani Savana nan, babban kamfani, ba haka ba ne kawai, akwai wanda ya yi shi, gwamnatin tarayya ta yi. To ashe ainihin ɗan adam ɗin nan akwai wanda ya yi shi, waye yi shi? Shine Allah. To Allah ka taɓa ganin shi? Baka taɓa ganin shi ba. To ainihin rashin ganin Allah gaibi ne, sai amma kuma ka yi imani cewa eh, Allah tabbas yana nan, domin shi ɗan adam, ɗan adam su suke yin wa'annan abubuwa da muka ta misali da su. Ɗan adam ɗin nan Allah ne kuma shi ya yi shi. To da ya yi shi kuma sai ya ce to yana da manufa a kan shi, shine ka bauta masa. To ka yi imani cewa eh, yana nan, sannan ya kafa maka dokoki, ka yarda kana bi, shine bautan. To shine alladhina yu'minuna bil ghaibi, wa'anda suka yi imani da abin da yake a ɓoye, abin da yake a fake. Babu abin da ya fi kai Ubangiji ɓoyewa. In magana gani ka ba za a gan shi ba. Duk wani abin da ake gan cewa zai je ya ɓuya, in fito sarari za a gan shi. Duk abin da ya kai kankanta ba za a gan shi ba, an sa microscope za a gan shi. Ashe babu abin da ba za a iya gani ba sai Allah. Sai in ya ga dama ka gan shi ran tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai bayyana, mu'mini za su gan shi. Allah ka samu ga Allah.
Amin.
To ka yarda, tunda ka yarda cewa eh, Allah yana nan, shine alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, sana kuma suna tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sa'annan kuma cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. Shine ainihin zakka na ainihin tadawwi, zakka ainihin na nafila, sadaka kenan. Don haka ya iya da muhimmanci ƙwarai da gaske yin sadaka. Ka duba ainihin yanzu sahabbai ainihin tun a wannan suran tun ba tafi ko'ina ba, kusa kusa aka yi da yau ta tambaya akai, saboda sun gane muhimmancin ainihin wato sadaka na tadawi'i. Don haka ka riƙe shi, yana da muhimmanci, ka taimaka wa wanda ainihin bai da shi. Kada ka ga cewa ainihin a'a, wanda bai da shi shi don me bai samu ba? A'a, wallahi wani ya fi ka ƙwazo, amma Allah bai bashi ba. Wani ya fi ka ƙarfi, Allah bai bashi ba. Don haka ciyarwa yana da kyau, iya da muhimmanci, domin idan akwai ciyarwa a tsakaninmu lamura sai su zo ainihin da sauƙi. Don haka mala Allah madaukakin sarki ce ku ciyar daga abin da ya wato ya ainihin wato rage. Ay tunfiquna ma tahtajuna ilaihi wa tudayya'u li anfusikum. Kada ku ci wajen ciyarwa din, kada ku ɗauki ainihin abun gabaki ɗaya ku bayar. Ko zakka da aka ce ba da zakkan, jama'a, an ce ka ba da duk abin da ke cikin arzikin ka duk gaba ɗaya ka ɗauka ka bayar ne? Ba duka ba, wani daga ciki ne za ka tsakura ka bayar. Sai ka raba kashi 40 cikin ainihin 40 ɗin nan, a raba nawa? 10, sannan ɗauki ɗaya cikin 10 a bayar.
Kaga ai ɗan kaɗan ne ma daga ciki. Shi yasa Allah ce min ma razaqnakum, cikin abin da ai muka azurta ku. Don haka kada ku ɗauki ainihin abin da kuna da buƙata akai gabaki ɗaya ku bayar, sai ku cutu. Daga baya kuma sai kana cewa kai, da ban yi ba. To me aka yi? Ka yi aiki don Allah, daga baya kuma kana cewa da baka yi ba, aiki ya lalace. Allah ya sauwake. Don haka in za a bayar, kada a ɗauka a bayar ga baki ɗaya, an jima kuma ana tunanin cewa da ban yi ba. A ɗauka daga ciki ainihin komin ƙarancinsa, inda kyakkyawan manufa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kambama shi. Wa fi qira'atil birraf'i. Kazalika, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar dai haka, kama bayyana lakum ma zakara, kamar yadda aka bayyana muku abin nan dai da muka ambata, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah madaukakin sarki yake bayyana muku ayoyi, la'allakum wato tatafakkarun, ko za ku zamo masu ainihin tunani. A ina? Na'am.
في الدنيا والآخرة.
Na'am.
ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير.
Na'am.
وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Ƙarshen ayan sai Allah madaukakin sarki ya ce la'allakum tatafakkarun, ko za ku zama masu tunani, ko za ku zama masu nazari. Idan mutum yana da yawan tunani, yana da yawan nazari cikin lamuransa, al'amuransa ba za su kasance a watse ba. Amma in ka tashi kullum abu sai ka yi shi kawai ba kai ba gindi, ba za ka tsaya ka yi nazari menene ƙarshen wannan abu ne zai je dawo ba. Domin duk abin da ɗan adam ya aikata shi da hannunsa, sai aikin sai ya fita. Idan aikin ya fita, zai je kuma ya dawo gare shi. To don haka sai ka tsaya ka yi tunani, abu kaza ɗin nan in ya je ya dawo kam, yaya abun zai dawo a kaina? Shi yasa Allah madaukakin sarki ce la'allakum tatafakkarun, ko za ku zama masu tunani, ku zama masu ainihin tunani, ku zama ainihin masu nazari. Babban tunani ɗan adam shine ya kasance akan tunanin ubangijinsa. Yaya ubangijinsa zai zo da shi idan ainihin ya saba masa? Yaya ainihin makomansa zai kasance idan ya saba wa Ubangiji? Don haka kullum tunaninka kada ka ɓata da Ubangiji, ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka yi mai kyau tsakaninka da shi, ka gyara. Ina ne ku yi tunanin shi? Sai Allah ya ce fi duniya wal akhira. Shi tunanin naku ya kasance akan lamuran ainihin duniya. Duniya gashi nan yanzu kuna ciki. Cikin ainihin duniya nan idan baka da nazari, to lamuranka kullum kana cikin wahala. Allah ya ce la'allakum tatafakkaruna fi, sai ce fi duniya. Ku zamo masu tunani a duniya, lamuranku na duniya kuna nazari akai. In kai ya tafi, yaya abun zai dawo? Wal akhira, haka nan ma ku yi tunani cikin lamuranku na lahira. Duniyan nan ba zama za ka yi ba, in ka mutu kam yaya tsakaninka da Ubangiji? Yaya al'amarinka zai kasance ranar tashin alkiyama? Shine ma'anan fi duniya wal akhira. Ku zama masu tunani cikin lamuran duniya da kuma lamuran lahira. Fahazaru, ku yi hattara da wayannan gidaje guda biyu. Fahazaru, ku yi hattara da wayannan gidajen guda biyu. Duniya shine gurin shuka. Idan aka shuka a nan duniya, za a je a girba a lahira. To wayannan wurare guda biyu da kake gani, Allah madaukakin sarki yayi ka a cikin su, to kada ka yi wasa da su, ka yi nazari kullum ainihin abin da zai amfanar da kai duniya da lahira. Bil aslihi lakum fihima, ku yi abin da zai zamo gyara a gare ku cikin duniya da lahira. Kasance da irin wannan nazari din. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayanka game da marayu. Suna tambayanka game da ainihin marayu. Maraya shine wanda ainihin babansa ya rasu bai balaga ba. To sai sahabbai suka zo suna tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da ainihin al'amarin maraya. Yaya lamarin maraya yake? Shine Annabi sallallahu Allah madaukakin sarki yake gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna tambayanka game da ainihin marayu. Aw ma bil qurbihi min al kharaj fi sha'anihim, Ko kuwa suna tambaya ya menene al'amarin marayu ne, abin da idan su suka yi, su sahabbai, zai zamo sun yi zunubi game da al'amuran marayu. Ya mene ya kamata su sani su kiyaye? Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce qul islahun lahum. Sai Allah ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa gaya musu cewa islahun lahum, duk abin da za ku yi, ku yi islah, shine gyara, lahum game da al'amarin marayu. Kada ainihin ku kuntata musu, kada ainihin ku cutar da su. Idan kana ganin maraya yana hannunka a yau ka wulaƙanta shi, gobe wala Allah kai ma za ka bar duniyan, kai ma naka sai a yi musu. Allah ya sauwake. Don haka ku yi islahi dangane da al'amarin wato lamuran marayu, khairun, yin haka ɗin gyara game da al'amarin marayu shi yafi alkhairi min tarki zalika, gabarin aikata gyaran. Islahi ɗin shi yafi gabarin cewa baka yi islahi tsakanin su ba. Wa in tukhaliduhum, ay tukhalidu da'amukum wa da'amuhum, shine wato kuka hada abincinku da nasu. Domin babban abin da ainihin yake damu, yadda yake damu wa'annan masu tambayan su ne suna ganin ga marayun a hannunsu, marayun kuma suna da hali, su kuma wala Allah ƙarfin ba sosai ba, don haka zai je ya fafutuka ya samu abin da za a ci da ƙyar, ga kuma ainihin na marayan a hannun shi. To wai shin zai iya ɗaukar na maraya ɗin a haɗa da nashin domin a samu a ciyar da marayan a ciki? Shine babban matsalansu sahabbai a wancan lokacin. Ko kai ma kuma yanzu zai iya faruwa, zai iya an baka maraya yana da ainihin dukiya, kai kuma gashi nan kai talaka, kaga akwai matsala in ba a yi hankali ba. To shine suna tambayan shin zai yiwu shi in ya je ya fafata gwargwadon abin da ainihin zai ciyar da ainihin gidan nasa, ya ɗan tsakuri na ainihin marayan kuma ya sa a ciki a haɗa domin a ci, zai yiwu?
فلا تقربوا مال اليتيم إلا بالحق
إلا بالتي
إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Na'am, kaga Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyan ainihin maraya illa billati hiya ahsan, sai fa da abin da yake da kyau. Kaga kenan ashe ba a toge gaba ɗaya kana taɓa ba, ko ba gaba ne? Za a iya taɓa amma billati hiya ahsan, a taɓa da abin da yake da kyau, shine a taɓa shi da adalci. Idan ya kama a taɓa dukiyar maraya, zama kai talaka ne, babu hali inda za ka yi, sa'an nan kuma buƙatar nan yanzu ba naka ba ne, buƙatar ya tashi na marayan ne. To babu laifi sai a ɗauka a cikin ainihin nashi ɗin a yi amfanin kansa da shi, abin da zai amfanar da shi. Don haka shine a nan sahabbai sun zo suna tambayan irin wannan, yaya zai yiwu ne su ɗauki abincin ainihin nasu su ɗakuri na ainihin marayu ɗin a haɗa domin a ci abin da za a ci? Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa in tukhaliduhum, idan kuka yi cuɗanya da su, fa ikhwanukum, ai ƴan uwanku ne, ko ba ka ba ne? Marayu ƴan uwanku ne. Don haka idan kuka yi cuɗanya da su a cikin abinci ɗin, ka je ka nemo, ba zai isa ba, sai aka tsakuro nashi sai aka haɗa wannan, ainihin fa ikhwanukum, ainihin ƴan uwanku ne. Amma kuma kada a doge da haka, domin in an doge da haka a ƙarshen ta kuma za a gama dukiyan ko yawa. Amma in ta kama babu inda za a yi, to ainihin babu laifi, fa ikhwanukum, ainihin ƴan uwanku ne. Ai dama dan uwa da dan uwa kam ai ba zai yarda ainihin ɗaya cutu ba, ko ba ka ba ne? Dan uwa da dan uwa ba zai da ainihin ɗaya ya cutu ba, inda akwai ƴan uwantaka na gaske. Zaka iya ƙoƙarin ka cewa abin da zai cutar da shi a ga cewa an kiyaye shi. Wa in tuhaliduhum fa ikhwanukum, idan kuka yi cuɗanya da su ai ƴan uwanku ne, ai fahum ikhwanukum fi dini, ai ƴan uwanku ne addini. Wa min shanil akhi an yukhalida akahu. Don haka malam ya ce ai daga cikin ainihin al'amarin dan uwa yayi cuɗanya da dan uwansa, ko da a cikin abincin din ana iya gamawa ai a ci babu laifi. Falakum zalika, don haka kun samu daman haka din. Wallahu ya'lamul mufsid, ai Allah yana sane da ainihin mabarnaci li amwalihim bil mukhaladati, Allah yana sane da mabarnaci dangane da ainihin dukiyan marayu wajen a hada a ci tare din.
Idan ainihin zaka je ka kambama ainihin mai yawa, ka zaƙulo mai yawa cikin nashi ɗin, ce a to ya za a yi, ai na je na nema ban samu ba, tunda ba na zo na samu, sai ka hambaɗo da yawa. Allah ka yi barna ko ba ka yi barna ba? Ka yi barna. To Allah, wallahu ya alamul mufsid, Allah yana sane da mabarnaci. Idan ka yi domin ainihin na barna ne, to Allah ya sani, zai kama ka da shi. Amma idan ka yi shi don ainihin rufin asiri da gyara, to wannan kuma Allah ya yi ainihin ahuwa a kai. Don haka ya san ainihin mabarnaci daga ainihin masu yi don gyara. Ya alamul mufsidu min al-muslih, fayujazi kullan minhuma, zai yi sakamako ga kowane ɓangare. In kai da barna, Allah ya sani, zai saka yi akai, shine za a saka maka da barna. In kai da manufan gyara, to Allah ya sani, zai maka sakai har ma da baka lada akai, don ka taba dukiyar maraya. Inda nufin gyara ne, lada ma za a baka. Allah ya samu dace. Kaga sauƙin musulunci kenan. Allah ka ƙara mana sauƙi. Allah madaukakin sarki ya ce walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la'anatakum, da ya kuntata muku. Da Allah ya ga dama, la'anatakum, da ya kuntata muku. Ta ina? Ai da yaka alaikum bi takhrimil mukhalati, ai da ya kuntata hukuncin akan ku, sai ya ce ainihin dukiyar maraya duk halin da aka shiga ciki kar a taba. Da ya gana ba sai haka ba, amma bai gada ba sai nema wa mutane sauƙi, ya ce in ta kama ana iya tabawa. To Allah da ya ga dama da ya kuntata muku cewa duk inda za a buga a je a dawo kada ku taba ainihin dukiyar maraya, amma saboda sauƙi da sauƙaƙawa irin nashi sai ya sauƙaƙa wannan hukunci. Inna Allah, lalle Allah azizun, mabuwayi ne, algalibun ala amrihi, yana shi marinjayi ne akan al'amarinsa ko akan al'amuransa, ba abin da ke buwayan Allah. Kada ya sa gaba akan abu kawai. Daga Allah ya yi nufin abu kawai shikenan, inna ma amruhu idza arada shay an yaqulu lahu kun fayakun. Yadda al'amarin Allah yake, idan ya yi nufin wani abu, idan ya ce abun kasance kawai, sai kaga abun yana tafiya kawai, ba mai tarewa kuma ba wanda ya isa. Don haka haka al'amarin Allah yake, marin jayi ne kan al'amuransa. Duk abin da kuke yi na tsiya da kuke gani kamar kuna nasara a ciki, ƙyale ku kawai yayi, amma ba wai kun gagare shi ba. Ya kaddara akwai tsiya saboda ya zama jarrabawa a gare ku. Wane ne zai bar tsiya? Ya kaddara akwai alkhairi saboda ya zama jarrabawa. Wane ne zai kama alkhairi? In ka kama tsiya, to sakamakon ka na tsiya zai koma kanka. Idan ka kama alkhairi, to ainihin sakamakon alkhairin zai zo a gare ka. Allah marin jayi ne a cikin al'amuransa. Alhakim, mai ainihin yawan hikima. Jama'a, wannan hukuncin akwai hikima ciki ko babu hikima ciki? Akwai hikima ciki. Ga dukiya a hannunka na maraya, wanda ainihin kai koda ba a gaya maka ba, bai kamata a ce ka handa mai ba, koda bai hukunci ba a saukar da shari'a kai ba, bai kamata ba.
Innal ladina ya'kuluna al-yatama
Amwalal yatama.
Innal ladina
Ya'kuluna amwalal yatama zulman.
Ya'kuluna
Amwal
أموال اليتامى بظلم إنما يأكلون في بطونهم نار وسيصلون سعيرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zuluman, lalle ne waɗanda suke cin ainihin dukiyar marayu zuluman da zalunci. Shine shiga ciki kawai fata fata ya tattaka zuwa wani ɗan lokaci kawai ma sai ka ganshi nashe nashe, wani dukiyar maraya ne a hannun shi, sai ka har sai motan shiga, sai ya sayo motan shiga. Allah ya sauwake. Wani zaka same shi ainihin dukiyar maraya ne a hannunsa, shi ainihin da ba dan bai iya ma kasuwa ba, amma da zaran dukiya maraya shiga hannunsa kawai sai ya zama ɗan kasuwa dumu dumu. Kuma ainihin ɗan kasuwan ta hanyar barna kawai ya barnata dukiyan, baya tsayawa ma ya kiyaye dukiyan. Daga ƙarshe ma sai ya zo ya ce dukiyan nashi. Ana samun irin wannan. Allah ya sauwake. To dama baka da jari, sai da ainihin dukiyarsu ya shiga ainihin hannunka, sai ka samu jari ka ci gaba. Yanzu wannan ainihin dukiyar nasu ne, sai dai kawai tun da farko dama za a yi sharaɗi, tun da yake kai ne mai kasuwan, sai kai ma kuma akwai shiyanka a ciki, amma ba wai kuma ka samu ce kai kenan ka je ka handame ba. In kai haka to ka ci dukiyar marayu ta hanyar zalunci. In duk ka ce a ni ne mai kasuwa a ciki, ni ne ka duk abin da ga dama sai ka yi, a'a, wannan ya zama ta hanyar zalunci. Sai Allah madaukakin sai ya ce innama ya'kuluna fi budunihim nar, abun sani kai cewa abin da suke ci, wannan morewa da suke akan dukiyar marayu, su kwanda sanin cewa abin da suke ci a cikin cikunan su wuta ne kawai.
Wa sayaslawna sa'ira. Kuma Allah madaukakin sai yake da sannu masu irin wannan ainihin ɗabi'u, masu cinye ainihin dukiyar marayu, za su shiga wutan sakara. Allah ya sauwake. Wutan da ainihin shaidan shi ma na ake garkame shi. Sa'ira nan ake garkame ainihin shaidan, nan Iblis yake. To da kai da shi nan za a gama ku, Allah ya kare mu. Tun cin dukiyar maraya haramun ne, amma saboda rahama da tausaya irin na Ubangiji, in ta kama a yi amfani da shi, sai a yi amfani da shi gwargwadon abin da zai zamo gyara, ba na ainihin wato ta hanyar wato barna ba. Alhakim, shi Allah mai yawan hukunci ne, fi sun'ihi, cikin wajen ainihin sana'ansa, wajen aikinsa akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya yi, to wallahi akwai hikima a ciki. A je a dawo, amfanin zai dawo kanka ne in dai wanda ya ce kai ka yi. A je a dawo, amfanin zai dawo kanka ne in dai ya ce ka yi, babu abin da za ka amfanar da shi a ciki. Kai ne mai amfanuwa da abun. Don haka wayannan hukunce hukunce da yake hukuntawa, wato akwai hikima a ciki, wanda hikima na yana amfanar da ɗan adam ne. Ya hukumu bima bi muktadihi, yana hukunci da abin da ya hukunta shi. Alhikimatuhu, wajen ainihin wato hikimansa, bi an la yunalihim alkharaj, ta inda ainihin ya kawo sauƙin al'amarin, kada ainihin kunci ya shafi ainihin wato musulmai, kada ainihin kunci ya shafi ainihin muminai. Saboda menene? Walau sha la'anatakum, ya ce da ya ga dama da ya kuntata muku, amma saboda hukuncinsa masu sauƙi ne sai ya sauƙaƙa muku a wajen wannan al'amari idan abu ya kai inda ya kai. Ai fatadiku, ta inda ainihin za ku shiga wani halin kaka na kayi, duk Allah baya ƙauna, baya so, kawarwa yake yi. Don haka sauƙi yake nufi wa ainihin wato ‘ya'yan Adam. Na'am. To Allah samu dace. Lokaci yayi, da fatan abubuwa da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, kurakurai kuma ko gajiyawa irin na ɗan Adam, muna roƙon shi ya gafarta mana. Allah ya mana gafara. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka wannan darasi da muka gabatar ka sanya albarka a ciki. Abubuwa da suke cikin wannan darasi na hannuwa, Allah muna roƙonka ka taimake mu wajen hannuwa da shi. Waɗanda suke ciki na ainihin umurni, Allah muna roƙonka ka ba mu ainihin daman bin su sau da ƙafa. Allah muna roƙonka abubuwa da suka fi ƙarfin mu, Allah kai mana ainihin maganin su. Allah, abubuwan da muke gani za mu iya ba za mu iya ba, sai da iyawarka, Allah ka iyar mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya azizu ya jabbaru ya ghafaru ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.